To, assalamu alaikum bil'adama zalla, banda aljannu to. Ko kuma to assalamu alaikum maza da mata. Aljannu da mutane, tunda maganan ya shafi aljanu a ciki, ku daure ku saurara har ƙarshe ku fahimta. Wato ainihin daga nan zuwa wata 3 ko 4, duk wanda yake da iska ko aljanu a jikinsa, to za su dinga tashi akai-akai. Ko kuma ya dinga jin jikinsa ba daɗi, ko yana yawan rashin lafiya da zazzafan zazzaɓi da ciwon kai. Yawan firgita da mugayen mafarki. So a dage da addu'a da sadakoki, sannan a nemi dafa'in iska. Kada ku ce Salamatu Faransa bata sanar da ku ba. Daga nan zuwa wata 3 mai zuwa za a yi ta fama da maita saboda mayu za su dinga kama mutane. Za a sha fama sosai gaskiya, wasu za su mutu, saboda haka a kula a nemi maganin mayu da dafa'insu. Za a samu yawaitan haɗari a hanyoyi. Mutane za su dinga saurin fushi a wannan lokacin da kuma yawan surutu. Za a samu yawan sha'awa tsakanin maza. Gafurullah, sai jini ya zuba a duk duniya inda Allah ya so. Mafita shine a riƙe addu'a, dafa'i da jalabi. Wanda suka sani sun sani, kai ma ka sani, ke ma kin sani, muna da watanni guda 12. A cikin watanni 12 nan muna da ƙawaƙibus sayyara guda bakwai. Kowane wata akwai ƙawaƙibus sayyara da yake ruling ɗin shi. Like seriously, ina so na zo na dinga baku bayanai, na koya muku wannan abubuwan, amma wallahi abubuwa, I don't even know what is stopping me from teaching you guys. Allah, ina so na zo na dinga faɗa abubuwa haka nan, amma Allah dai ya bani iko. Ƙawaƙibus sayyara guda bakwai, burji guda 12, watanni guda 12. Kada ku manta a cikin Alkur'ani muna da Suratul Buruj. To kowane ɗan adam yana da burji, like a cikin wata idan aka haife ka a wata kaza, to an san burjinka kaza ne. To kuma kowane wata burji yana ruling burji kaza, kuma kowane burji yana da ƙawaƙibus sayyara da yake ruling ɗin shi. Ban sani ko kuna fahimta abin da nake faɗa. To kuma menene, yanzu za mu shiga Aƙrabu. Aƙrabu burji ne wanda tauraron da ke controlling ɗin shi, ko kuma na ce tauraron da ke riƙe da shi, ana kiran shi da Murika. Murik ko na ce Murika shi ne yake riƙe da ranar Talata, wanda mun sani duk wani matsalolin duniya an sauke shi a ranar Talata ne. Ruwan ɗufana ranar Talata, kai duk wani bala'i da ka sani aka sauko a duniya ranar Talata aka sauko. To wannan tauraron shi ne ke jagoranta wannan watan, ko kuma na ce shi ne zai fara jagoran duniya. Jagoran duniya, ko na ce kuma shi ne, ko na ce shi ne zai fara jagoran watan da muke ciki. Tauraro ne da yake son jini kuma yana sauko da matsaloli daban-daban. Turawa ma sun san da wannan, idan kuka duba za ku gani da yawa ma sun sani amma ba su gama sani ba. Mutum zai ce ai my star is Taurus, I am Virgo, I am kaza kaza kaza, amma bai san menene ke controlling wannan lokacin da aka haife shi ko kuma wannan tauraron wannan watan ba. Like ban sani ko kuna fahimtar abin da nake faɗa ko kuma kawai dai kuna ji. Ni ya ce zan saka muku shi a Hausa ku fahimta, yanzu na san kun fahimta. Tauraron da ke sharafi ranar Talata shine zai fara sharafi, zai fara mulki watan da muke ciki, shine zai fara mulki to. Sunan tauraron na gaya muku Murika, Murika. Sunan burjin da za mu shiga Aƙrabu. To wannan Murika shine tauraron Aƙrabu. Aƙrabu kalma ce ta Larabci wanda duk mun sani yana nufin kunama. Allah ya sa kada wannan kunaman ya ɗanni kowa daga cikinku. Kamar yacce na faɗa na kuma faɗa, da yawa sun sani, wasu da yawa zaka ji sun ce su sun san star sign ɗinsu, they are Aquarius, they are Cancer, they are Sagittarius, they are waye waye. To if you know that star sign, then you should know the star of that star sign. Like you should know the star of that sign, that star sign, that sign, you should know the star of that sign. Astaghfirullah. Koma menene, Musulunci ya ba mu komai, muna da addu'o'i daban-daban, a dage da addu'a, a dage da addu'a, a dage da addu'a, Allah ya ba mu sa'a, ya kare mu, amin summa amin. Ku kasance.